الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 14 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka a cikin wannan wata mai albarka. Muna bisa kan Suratu Shura. Suratu Shura ita ce sura ta 42 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, tana ɗauke da ayoyi 53. Karatunmu da ya gabata mun tsaya ne bisa kan aya ta 5 a cikin wannan sura mai albarka. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 6, faɗin Allah ta'ala, wallazina takhadhu min duni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wallazina takhadhu min dunihi awliya, kuma waɗanda suka riƙi wasu majibanta koma bayan shi, Allahu hafizun alaihi, Allah shine mai kula a kansu, wa ma anta alaihim biwakil, kai ba wakili ba ne a kansu. Wallazina takhadhu min dunihi awliya, waɗanda suka riƙi wasu majibanta, wasu masoya koma bayan Allah. Yana ana zancen mushrikai waɗanda suka riƙi wasu abubuwan bauta. Kenan auliya a nan shine shuraka'a, kenan ababan tarayya waɗanda suka ɗora haɗa Allah da su, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratu Az-Zumar. Allah ta'ala ya ce, wallazina takhadhu min dunihi awliya.
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Allah ta'ala ya ce waɗanda suka riƙi wasu majibanta koma bayan Allah, suka ce ma na abuduhum, ba kuma yasa muke bautan su ba, illa liqarribuna ila Allah zulfa, sai dai domin su kusantar da mu zuwa ga Allah kusanci. Kenan kaga auliya a nan ya nuna wasu ne abubuwan bauta ne na daban wanda ba Allah ba, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a suratul Baqara ya ce wallazina kafaru.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Inna ma dhalikum ash-shaytan.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم صادقين.
In kuntum mu'minin.
فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Faqatilu awliya ash-shaytan.
فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Tattakhidunahu wa dhurriyyatahu.
أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Duka waɗannan ayoyin sun nuna cewa abinda ake nihi da ittakhazu wallazina ittakhazu min dunihi awliya'a sune waɗanda suka riki wasu abubuwan bauta wanda ba Allah ba. Kenan Waɗanda suka riƙe wasu ababen bauta, su kuma wannan ababen bautan da suka riƙa wanda ba Allah ba kishi biyu ne. Akwai wanda suka riƙi shedanu abubuwan bauta, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wato a cikin suratul A'raf ya ce innahum ittakhazu shayatin.
إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله.
Allah ta'ala ya ce lalle ne su sun riƙi shedanu a matsayin masoya majibanta kuma bayan Allah. Wa yahsabuna annahum muhtadun, kuma suna tsammanin su shiryayyu ne da wannan aika aikan da suka yi. Haka Allah ta'ala wato ya tabbatar da cewa akwai masu bautar shedan, da haka wannan bautar shedan ɗin shine abin da Allah ta'ala ya faɗi nan cewa sun riƙi wasu majibanta, wasu masoya koma bayan Allah, kamar yadda suratul Kahf ta tsawatar: afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum adu. Shi za ku riƙi shedan da shi da zuri'an shi a matsayin majibantan ku, masoyanku kuma bayana, alhali su maƙiya ne a gare ku? To haka Allah ta'ala ya tabbatar a cikin suratu Yasin ya ce alam ahad ilaikum.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان.
Ya abati la ta'budu shaytan.
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Inna shaytana.
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
In yad'una min dunihi illa inatha.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
Allah ta'ala ya ce alam ahad ilaikum ya bani adam, shin ban yi maku wasiya ba ya ku ‘yan adam, Allah ta abudu shaitan, cewa kada ku bauta ma shaitan? Haka Allah Maɗaukaki ya kawo labarin Annabi Ibrahim, ya faɗa ma baban shi cewa ya abati la ta abudu shaitan, ya kai babana kar ka bauta ma shaitan. Haka Allah ta'ala ya ce in yad'una min dunihi illa inatha, ba kowa suke kira ba koma bayan Allah sai gumaka mata, wa in yad'una, ba kowa suke kira ba suke bauta, illa shaytanan marida, sai dai shaydan mai taurin kai. Dan haka nan da Allah ta'ala ya ce wallazina takhadhu min dunihi awliya, to akwai waɗanda wato akwai cikin kalolin auliya ukin nasu akwai shaydanu, akwai shaydanu cikin kalolin auliya'un nasu, kuma akwai gumaka, kamar yadda ayar da muka karanta ta cikin suratu Az-Zumar ta tabbatar da haka. Da haka Allah ta'ala ya ce wallazina takhadhu min dunihi awliya Allahu hafizun alaihim. Allahu hafizun alaihim, ma'ana Allah shine wanda yake kiyayewa a kansu, ma'ana raqibun alaihim, ma shine yake kula da su, shine wanda yake sane da ayyukan da suke aikatawa, kuma zai masu sakayya akan ayyukan su, sakayya wacce ta dace. Allah ta'ala ya ce wa ma anta alaihim bi wakil, kuma kai ba wakili ba ne a gare su, ma'ana Allah bai wakilta ka ba a wajen ɗora su akan shiriya ko kuma wajen ɗora su akan bata. Wannan ba aikin ka ba ne ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna ma anta nazirun wallahu ala kulli shay'in.
إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
Allah ta'ala ya ce inna ma anta nazirun, ai kai kawai mai gargaɗi ne, aikin ka shine ka yi masu gargaɗi, ka isar masu da saƙon Allah, amma ba aikin ka ba ne ka shiryar da mutum ko ka batar da mutum. Wallahu ala kulli shay'in wakil, Allah shine wakili a bisa dukkan komai. Don haka nan ma Allah ya ce mashi wa ma anta alaihim bi wakil, kenan ba kai ba aka wakilta a kansu wajen shiryar da su ko kuma wajen batar da su. Wannan aikin Allah ne ya shiryar da wanda ya cancanci shirya, ya batar da wanda ya cancanci bata. Wa ma anta alaihim bi wakil. Yasa wato Allah ta'ala ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ard.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Na'am.
أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Wa ma kana.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Allah ta'ala ya ce inda Allah ya ga dama, domin shi ne wanda yake wakili ga mutane, mai shiryar da su, mai batar da su, to inda ya ga dama Laja'ala an-nasa walau la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da waɗanda suke bisa ban ƙasa baki ɗayan su rankatakaf da duka sun yi imani. Sai Allah yake ce ma annabin shi, afa anta tukrihun nas, shin kai ne zaka cilasta wa mutane hatta yakunu mu'minin, har su zamo masu imani? Wa ma kana li nafsin an tu'mina, ai ba yayyuwa ga wata rai ta yi imani illa bi idnillahi, sai da izinin Allah. Wa yaj'alu ar-rijsa 'ala alladhina la ya'qilun, Allah kuma yana sanya datti akan waɗanda ba su da hankali, waɗanda ba su hankalta alqur'ani da ayoyin alqur'ani. Don haka kenan wannan aya kamar waɗancan ayoyin ne. Allah ta'ala ya tabbatar da cewa shi yake kulawa da dukkan komi. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam babban aikin shi kawai shine isar da sako. Na'am.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
Allah ta'ala ya ce wa kazalika auhayna ilayka qur'anan, kuma kamar haka ne muka yi wahayin alqur'ani zuwa gare ka arabiyyan na harshen larabci, litunzira ummal qura wa man hawlaha, domin ka yi gargaɗi ga ummal qura, ita ce wato Makka, wa man hawlaha, da waɗanda suke kewaye da ita. Wa tunzira yawmal jam'i la rayba fihi, kuma ka yi gargaɗi game da wato yini na tattara jama'a wanda babu kwankwanto a cikin shi. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wani ɓangare yana cikin aljanna, wani ɓangare kuma yana a cikin wuta. Walau sha Allah, da Allah ta'ala ya so ya ga dama, laja'alahum ummatan wahidatan, da sai Allah ya sanya su su zamo al'umma guda ɗaya. Walakin yudkhilu man yasha'u fi rahmati, sai dai Allah yana shigar da wanda ya ga dama ne a cikin rahamar shi. Wazalimuna ma lahum min waliyyin wala nasir, kuma azzalimai ba su da wani majibanci ko wani mataimaki. Allah ta'ala ya ce wa kazalika, kuma kamar haka ne, kamar yadda tun farkon suran Allah ce kazalika yuhi ilaika, to shine Allah ta'ala nan ma ce wa kazalika auhayna ilaika qur'anan arabiyyan. To kuma kamar haka nan ne yanda Allah yayi wahayi ga annabawan da suke gabaninka, to kamar haka nan ne kai ma Allah yayi wahayi zuwa gare ka na alqur'ani, qur'anan arabiyyan, alqur'ani na harshen larabci. Wato an kira shi da qur'anan alqur'ani, an nakara shi na wurin saboda girmamawa a gare shi. Kuma wato Allah ta'ala ya kira shi da sunaye masu yawa, amma yana cikin mahi shahara sunan shi wato sunayen nan guda biyu, alkitabu da alqur'an. Kamar yadda Allah ya ta maimaita su a cikin alqur'ani, Allah ya ce wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nas fa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura wa rattilil qur'ana tartila fa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, da sauran ayoyi wanda daga cikin sunayen shi shahararru akwai alkitab. Allah ce tilka ayatul kitabil mubin. Allah ta'ala ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Allah ta'ala ce wa hadha kitabun mubarakun anzalnahu, da sauran ayoyi waɗanda suka nuna cewa alqur'ani an kira shi da alqur'an da kuma alkitab. Abin da yasa waɗannan sunayen suka yi shahara, saboda su ne sunayen da suke nuna tabbashin wannan littafin littafin Allah ne, kuma sai an tsare shi. Domin ta kalma alƙur'an, wato kamar da wasu malaman larabci suka ce masdari ne na qara'a ya qara'u qira'atan wa qur'anin. Kenan qur'an ma'anan shi ɗaya da qira'a. Don a yi nuni akan cewa shi littafi ne wanda ake ta karanta shi, ake ta karanta shi, kuma ake hardace shi a cikin ƙirazza. Shi kuma kalmar alkitab don ta yi nuni akan cewa shi littafi ne wanda wato ake rubucewa. To shi yasa alqur'ani Allah ya tsare shi ta waɗannan ɓangarorin guda biyu.
Mahfuzun fi sudur wa fi sutur. An tsare shi a cikin kirazza, an tsare shi kuma a cikin littafai a rubuce. Kamar da Allah ta'ala ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Saboda haka Allah ta'ala ce kamar haka nan ne muka yi maka wahayin Qur'anan Arabiyyan, Alqur'ani na harshen Larabci. Yana Alqur'ani kamar yadda muka karanta a nan cikin suratul Fussilat, walau ja'alnahu qur'anan ajamiyyan laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabiy qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. To shi Alqur'ani na harshen Larabci ne. Shi yasa ma malamai suka ce da za a tarjama Alqur'ani da wani yare wanda ba na Larabci ba, to ba ya da alfarma irin ta Alqur'ani. Don akwai masu tarjama Alqur'ani kuma tarjama shi da wani yare zunzurutu ba tare da an garwa da Larabci ba, wannan kuskure ne. An hana yin haka nan, babu kyau. To akwai waɗanda suke wallafa littafai na wato yaren horon shi gaba ɗaya zama zunzurutun horon shi ne, babu aya Alƙur'ani ko da guda ɗaya ta Larabci. Kawai sai dai kaga ana ta tarjamawa tun daga farkon suratul Fatiha har zuwa ƙarshe. Alƙur'ani ba a mai haka nan. Yanda malamai suka ce abin da ke daidai shine wanda yake son ya tarjama Alƙur'ani to ya kawo yaren Larabci gehe, sai ya kawo tarjama shi gehe. Wannan shine daidai. Amma in ka ɗebe kwata-kwata Larabcin ka kawo kawai fassara Hausa kawai, ka kawo zunzurutun Hausa, to yanzu bai da alharma irin ta Alƙur'ani. Za a ce tarjama ce ta Ƙur'ani, amma irin alharmar da Alƙur'ani yake da baya da ita. Saboda haka shi Alƙur'ani yana zama Alƙur'ani ne lokacin da yake arabiyyan, kamar yadda Allah ta'ala ya saukar da shi bilisanin arabiyyin mubin. Allah ta'ala ya ce wato na harshen Larabci ne. Litunzira ummal qura wa man haulaha. To a nan sai Allah ta'ala ya ce ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama Alqur'ani wato saboda ababe guda biyu kamar da ambata nan wurin. Abu na farko shine litunzira ummal qura, domin ka yi gargaɗi ga ummal qura. Wace ce ummal qura? Ita ce Makka. Kenan litunzira ummal qura, litunzira Makkata, don ka yi gargaɗi ka ja kunnai ga wato mutanen Makka, wa man haulaha, da waɗanda suke kewayenta. Abu na biyu kuma wa tunzira yawmal jam'i la raiba fihi, kuma ka yi gargaɗin cewa ranar tattara mutane yini ne wanda babu kwankwanto a cikin shi. To wancan na farko cewa an saukar da Alƙur'ani domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi ga mutanen Makka da wanda ke kewayenta. To kaga wannan aya kamar ta nuna cewa manufar saukar da Alƙur'ani shine wannan ko? Litunzira ummal qura wa man haulaha. Dan kai gargaɗi ga Makka da mutanen da suke kewayen Makka, kenan bai shahi sauran mutane ba ko? Alhali kuma sauran ayoyi in muka duba sai muga suna nuna ita wato wannan annabta ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta game duniya gaba ɗaya. Qul ya ayyuhan nasu inni.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا.
Wa ma arsalnaka.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Tabarakallazi nazzala al-furqan.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Allah ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, ba mu aiko ka ba sai zuwa ga mutane baki ɗayansu. Haka Allah ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a, ka ce ya ku mutane lalle ni dan aiken Allah ne zuwa gare ku baki ɗaya. Haka Allah ta'ala ya ce tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Albarkatun Allah sun yawaita wanda ya sabkar da littafin da yake rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya akan bawan shi domin ya kasance mai gargaɗi lil alamina, ga halittu baki ɗaya. Ta kenan ayoyi sun nuna cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo shi ne zuwa ga duniya gaba ɗaya. To sai ga wannan aya ita kuma tana cewa litunzira ummul qura, mun yi maka wahayin Alƙur'ani ne domin ka yi gargaɗi ga Makka wa man haula hada wanda ke kewayenta. To sai malamai suka fuskantar da wannan ma'anai zuwa ga wato huska biyu. Huska na farko suka ce ana nihin litunzira ummul qura, domin ka yi gargaɗi ga Makka.
Wa man haulaha, da wanda ke kewayenta na dukkanin ƙasashe baki ɗaya na bisa ban ƙasa. Da suka ce man haulaha, wannan ai ya shahi dukkanin wato ƙasashe na duniya wanda ba ita ba. To sai wasu suka ce an aka ce man haulaha kawai waɗanda suke nan kusa da ita ne abin ya shafa, kamar jazira ta Larabawa shikenan. To a ɗauka haka nan ɗin ne, amma ɗauka cewa litunzira ummal qura wa man haulaha ana nuhin dan kai gargaɗi ga Makka ne da wanda ke kewayenta. To in haka nan ne, kenan sauran ayoyin su kuma da muka karanto waɗannan su kuma sun nuna cewa an aiko shi gaba ɗaya ga mutane. Kenan babu wata matsala. Nan an ce an turo shi dan ya ja kunnuwan mutanen Makka da wanda ke kusa da su. Sauran ayoyi kuma sun nuna cewa an aiko shi zuwa ga mutane baki ɗaya. Kuma wannan ba su hana waɗancan. Kasancewar an ce ya ja kunnuwan mutanen Makka bai hana kuma a turo shi zuwa ga mutane baki ɗaya. Kamar yadda wato yake sanannen abu. Ai a wata aya Allah ta'ala ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa anzir ashiratakal aqrab.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Kaga a wannan aya an ce kai gargaɗi ga danginka, faminka waɗanda suke makusantanka. To cewa yayi gargaɗi gare su kuma sai ya hana ya gargaɗi ga sauran mutane. Da haka kenan kamar yanda cewa ka yi gargaɗi ga danginka makusanta bai hana gargaɗin ya shahi sauran mutane ba, saboda wasu dalilai sun nuna har da su suma. To haka ita ma wannan koda ta yi nuni akan Makka kaɗai da wanda suke kusa da ita, to bai hana ya shahi sauran al'umma na duniya baki ɗaya kamar yadda sauran ayoyi suka yi nuni akai. Allah ta'ala ya ce litunzira ummal qura, sai ya ce wa man haulaha, da waɗanda suke kewaye da ita. Wa tunzira yawmal jam'i la raiba fihi. Abu na biyu shine kuma kai gargaɗi game da yini na taruwa na wanda za a tattara halittu, yini ne wanda babu kwankwanto a cikin shi. To wannan yinin shi ma da Allah ta'ala ya ce yayi gargaɗi game da shi babu kwankwanto a cikin shi, ya faɗi kwatankwacin haka a cikin wasu ayoyi kamar yadda ya faɗi a suratul Nisa'i ya ce Allahu la ilaha illa hu.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Wa idza qila inna wa'da Allahi haqqun.
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين.
Wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Waɗannan ayoyin duka sun tabbatar da abin da wannan ayar ta tabbatar. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Hakika sai ya tattara ku a yinin alkiyama, yinin da babu kwankwanto a cikin shi. Fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba fihi. Allah ta'ala ya ce to yaya idan muka tattara su a wani yini wanda babu kwankwanto a cikin shi. Fa idza qila inna wa'dallahi haqqun was-sa'atu la rayba fiha. Idan aka ce alƙawarin Allah gaskiya ne kuma alƙiyama babu kwankwanto a cikinta, qultum sai ku ce ma nadri masa'a, mu musan menene alƙiyama ba. Allah ya ce wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, kuma lalle alƙiyama mai zawwa ce babu kwankwanto a cikinta. To shi yasa Allah ta'ala ya ce a nan don kai gargaɗi game da wato yawmal jam'i la raiba fihi, yinin da za a tattara mutane yini ne wanda babu kwankwanto a cikin shi. Yawmal jam'i wannan shine yawmal qiyama, yana alqiyama. An sanya mai suna yawmal jam'i li'anna Allah azza wa jalla yajma'u fihi al-khala'iqa, saboda cikin wannan yinin Allah ta'ala zai tattara halittu, kamar yadda wa cikin waɗannan ayoyin da muka karanto akwai ayoyin da sun yi nuni akan haka. Wannan aya Allah ya ce la yajma'annakum, haƙiƙa sai ya tattara ka, kenan yinin tattaruwa ne. Haka Allah ta'ala wato ya faɗi ya ce hadha yawmul jam'i.
هذا يوم الجمع لا ينطقون. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Na'am.
ومن يؤمن ويعمل صالحا.
Uhshurul ladhina zalamu azwajahum.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله.
Dhalika yawmun majmu'un lahun nas.
ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Hadha yawmul fasli jama'nakum.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Duka waɗannan ayoyin da masu ayoyi daban sun nuna cewa lalle wannan yini yini ne wanda Allah ta'ala zai tattara halittu a cikin shi. Amma yadda Allah ta'ala ya ce haza yawmul fasl, wannan shine yini na rarrabewa, jama'anakum za mu tattaro ku baki ɗayanku, wal awwalina da ku da na farko. Haka Allah ta'ala ya ce zalika yawmun majmu'un lahun nas, wannan yini ne wanda za a tattara mutane domin shi. Haka Allah ta'ala ya faɗi a cikin sauran ayoyi na Alƙur'ani, ya nuna cewa yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, yinin da Allah ta'ala zai tattara ku domin ranar tattaruwa. To wannan tattaruwai da za a yi, dalilin ta ne Allah ta'ala ya kira yinin da yawmul jam'i, kamar yadda nan ya ce wa tunzira yawmal jam'i. Sannan wannan babbar tattaruwa ce, domin aya Alƙur'ani ta yi nuni akan cewa ba mutane ba ne kaɗai za a tattara, za a tattara mutane, a tattara dabbobi, a tattara tsuntsaye, kamar yadda Allah ya faɗi a suratu Al-An'am ne ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
Na'am.
ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah ta'ala ya ce babu wata dabba a bisa ban ƙasa ko wani tsuntsu da yake tashi da huka-hukin shi illa umamun amsalukum, face su ma al'ummomi ne kwatankwacin ku. Sai Allah ya ce ma farratana fil kitabi min shay, babu abin da muka rago a cikin littafi. Sai ya ce thumma ila rabbihim yuhsharun, sannan zuwa ga ubangijin su ne za a tara su baki ɗaya. Kaga kenan wannan ayat ta nuna hadda dabbobin da tsuntsayen duka za a tattara su a tara su a wajen ubangijin su ranar alkiyama. Don haka lalle wannan yini ya ci a kira shi da suna yawmal jam'i, kamar yadda Allah ta'ala ya ambace shi. La raiba fihi, babu kwankwanto a cikin shi. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wani ɓangare a cikin aljanna, wani ɓangare kuma a cikin wuta. Ana idan Allah ta'ala ya tattara mutane a cikin yinin tattaruwa, to shikenan ƙarshen tattarawai kowa zai nihi wato cikin biyun, ko wuta ko aljanna. Kamar yadda Allah ta'ala ya yi nunin cewa ya halicci mutane ne domin wannan, walizalika khalaqahum, ko ma'ana ya halicce su dan wasu su zama ƴan wuta, su zama ƴan aljanna. Dan wannan manawai Allah ta'ala ya halicce su. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi kuma a suratul Taghabun ya ce huwa allazi khalaqakum.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن.
Allah ta'ala ce shine wanda ya halicce ku, ya halicce ku daga cikin ku akwai kafirai, daga cikin ku akwai mummunai. To dan haka kenan tunda akwai kafirai akwai mummunai, kenan fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wani ɓangare za su zama cikin aljanna, Allah ta'ala ya sanya mu muna ciki. Wani ɓangare kuma za su zama daga cikin ‘yan wuta, Allah mu tsari daga wuta. Ya zo a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ambata cewa idan musulmi ya nemi tsarin Allah daga wuta a wuni guda sau uku a cikin wannan yinin yana neman Allah ya mai tsari daga wuta, to wutai da kanta za ta yi ma Allah magana ta ce Allah ta'ala ka tsare wannan bawan naka daga gare ni. Kamar yadda in ya roƙi Allah aljanna har sau uku a wuni guda, to aljanna da kanta za ta yi ma Allah magana ta ce ya Allah ka azurta wannan bawan naka da ni. Don haka muna roƙon Allah ta'ala azurta mu da aljanna ya ba mu tsari daga wuta. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kamar yadda wani ya ce mahallaini kullin nafsi laysa siwahuma litaksib aw faltaktasib ma badalaha. Don haka gida biyu ne a aljanna, babu na uku. Duk in ka ji wani gida na uku ko, to ƙarshen shi shi ma sai ya game da guda cikin waɗannan biyu. Amma aljanna wato alƙiyama gida biyu ne, gidan wuta, gidan aljanna. Kuma kowanne gida a nan duniya mutum yake gina shi.
Idan gidan wuta ne ka shiga, to kai ka gina kayanka tun a nan duniya. Idan gidan aljanna ne, kai ka gina shi tun a nan duniya. Kamar yadda wani mai hikima yake cewa la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha. Mutum baya da wani gida wanda zai zauna bayan mutuwa sai dai wannan gidan wanda ya ɗora ginawa kafin mutuwa. Fa in banaha bi khairin, in ya gina kayan shi da alheri, taba maskanu, sai wurin zaman shi yayi daɗi. Wa in banaha bi sharri, in kau ya gina shi da sharri, khaba baniha, to wannan magini ya taɓe, ya tabka asara. Don haka wato a lahira gida biyu ne, kuma duk gidan da ka shiga naka ne na kanka, ba gidan haya. Duk gidan da ka shiga kawai naka ne, don kai aka yi shi, kai aka tanadan mashi wannan wurin. Idan ka shiga aljanna, to ka shiga gida ne na dindindin na har abada, gidan dace da jin daɗi. Idan kuma ka shiga gidan wuta, Allah ta'ala ya mamu tsari, to ka shiga gidan azaba da gidan bala'i kuma wanda babu ƙarshe har abada. Don haka Allah ta'ala ya mamu tsari da wannan. Don haka Allah ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Yana wani ɓangare cewa dole wani ɓangare sai sun je wuta, wani ɓangare sai sun je aljanna. Wannan yana cikin hukuncin da Allah ta'ala ya riga ya tsara. Kamar yadda ya faɗi a suratu Hud ne go, Allah ta'ala ya ce inda ya ga dama ai da gaba ɗayan mutane sai ya shiryar da su duka, kowa ya zama mai imani. Amma ba haka Allah ta'ala ya ga dama ba. Allah ya riga ya halicci wuta, ya halicci aljanna, kuma ya ɗauki alƙawalin sai ya cika duka biyun. Don haka Allah ta'ala ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Sai ya ce
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته.
Na'am.
والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله.
Na'am.
ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Allah ta'ala ya ce walau sha Allahu laja'alahum ummatan wahidatan. Idan da Allah ya ga dama da sai sanya su zamo al'umma guda ɗaya, walakin sai dai yudkhilu man yasha'u fi rahmati, yana shigar da wanda ya ga dama ne a cikin rahamar shi. Wazalimuna ma lahum min waliyyin wala nasir, kuma azzalimai ba su da wani majibanci ko wani mataimaki. Amittakhadhu min dunihi awliya. Allah ta'ala ya ce bari dai sun riki wasu majibanta koma bayan shi ne. Fallahu huwal waliyu, to Allah shine majibanci, wa huwa yuhyil mauta, kuma shine yake rayar da matattu, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne a bisa dukkan komai. Wa makhtalaftum fihi min shay'in, kuma duk abin da kuka yi saɓani a cikin shi na wani abu, fa hukmuhu ila Allah, to hukuncin shi yana wajen Allah. Zalikumullahu rabbi, wannan shine Allah Ubangiji na, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, gare shi na dogara kuma zuwa gare shi nake jingina lamurrana. Allah ta'ala ya ce walau sha Allahu laja'alahum ummatan wahida, inda Allah ya ga dama da bai bambance ba tsakanin mutane, wasu suka tai wuta, wasu suka je aljanna, da sai Allah ya sanya su al'umma guda ɗaya masu tafarki guda ɗaya, ko gaba ɗayansu ɓatattu ne ‘yan wuta, ko kuma gaba ɗayansu shiryayyu ne ‘yan aljanna. Yana Allah ta'ala yake faɗi cikin wannan ayi cewa wasu za su je wuta, wasu za su je aljanna. Wannan hikima ce ta Allah da kuma tsari nashi. Inda ya ga dama da sai ya sanya su baki ɗaya su zamanto, walau sha Allahu laj'alahum ummatan wahida, da Allah ya ga dama da duka sai ya sanya su zamo al'umma guda ɗaya. Walakin yudkhilu man yasha'u fi rahmati, sai dai Allah yana shigar da wanda ya ga dama ne a cikin rahamar shi. Ana shigar da wanda ya ga dama a cikin rahamar shi cikin waɗanda suka nemi shiriya. Yana wato shigar da wanda ya ga dama a cikin azaba cikin waɗanda suka zaɓi ɓata.
Domin dalilai sun nuna cewa duk mutumin da ya zaɓi shiriya, to sai Allah ya taimake shi ya ƙara mai haske kuma ƙara ɗora shi akan shiriya. Duk kuma mutumin da ya zaɓi ɓata, to shikenan sai Allah ta'ala ya bar shi a cikin ɓata, ya ƙara ɗubgar da shi a cikin shi. Wazzalimuna ma lahum min waliyyin wala nasir. Allah ta'ala ya ce kuma azzalumai ba su da wani majibanci ko wani mataimaki. Majibanci shine wanda zai kula da lamarinsu ya masu tsaye. Mataimaki shi kuma shine wanda in sun haɗa cikin matsala zai tsamo su. Kamar da malaman zaure suke ba da misali, suna cewa wato majibanci da mataimaki, wannan waliyin da nasir. Suka ce shi wali shine wanda kamar a ce zaka faɗa rijiya sai ya zo ya riƙe kai ta baka haƙuri, don Allah kakka faɗa, kai haƙuri, kana kai billahi allazi sai ka shiga, sai ka faɗa, yana rirriƙe ka, kana kubcewa yana kamo ka, wannan wali kenan. To shi kuma nan nasiri shine wanda yana gehe sai ka faɗa fanjam sai ya zara ma igiya ya ce riƙe in jawo ka. Kaga kenan wato kowa masoyinka ne ko? Wanga shi hana ka yake tun kamin ka shiga, wannan kuma sai bayan ka shiga sai ƙoƙarin bin hanyoyin yadda za a yi a tsamo ka. To azzalimai in su shiga hannun Allah ba su da ko ɗaya, ba su da wani wanda zai zo ya ba da haƙuri ko ya nemi alfarma ko ya yi magana a ƙyale su kar a shigar da su cikin azaba. Sannan kuma in sun shiga ba su da wani wanda zai taɓo su ya tsamo su daga cikinta. Sai Allah ta'ala ya ce amittakhadhu min dunihi awliya. Am a nan wurin malamai sun ce ma'ananta bal balittakhadhu min dunihi awliya, bai dai kawai sun riki wasu masoya, wasu majibanta koma bayan Allah. Kamar yadda muka ambata a can baya kenan, su waye majibantan masoyan? Wasu gumaka ne da kuma shaidanu da suke bauta. Sai Allah ta'ala ya ce fallahu huwal waliyyu. To Allah shine majibanci kenan, huwa waliyuka ya Muhammad. Allah ta'ala shine majibancinka kuma shine majibancin masu imani, kamar yadda ya ce Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine majibancin masu imani, shi yake huddo su daga cikin duhai ya kai su zuwa ga haske. Wa huwa yuhyil mauta, kuma shine wanda yake rayar da matattu. Don haka wanda yake rayar da matattu lalle ya cancanta ka riƙe shi matsayin babban majibancinka, babban mai kula da lamuranka. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne a bisa dukkan komai. Kaga su kuma waɗanda suka riƙi gumaka ko suka riƙi shaidanu sun riƙi kayan banza, banza ta dafa banza kenan. Wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Allah ta'ala ya ce kuma duk abin da kuka yi saɓani a cikin shi na wani abu, to hukuncin shi yana wajen Allah. Kenan Allah ta'ala shine zai warware maku wato matsalar. Wannan aya tana cikin ayoyin da suka nuna cewa yanke hukunci da kuma tsara shari'a duka ga hannun Allah yake. Babu wani wanda yake da damar ya tsara hukunci ko ya tsara shari'a sai Allah. Shi yasa ko hukumce hukumce wannan nanan duniya, wato Allah ta'ala shi kadai ne yake da ikon tsara su. In ka ga wani ya tsara hukumce hukumce, ya tsara shari'a, to karambani ne yayi, gonar Allah ce ya shiga, kuma wallahi sai ya sha kashi idan bai tuba ba. In ya tuba, in Allah ya ga dama ya yi mai. Amma duk wani wanda zai zo ya tsara shari'a saɓanin ta Allah, to wannan shishigi ne. Asali wanda yake da cancantar ya tsara dokoki da hukumce-hukumce da shari'a shine wanda yake da sifofi irin na Allah. To wa yake da su? Da haka babu wanda yake da irin sifofin Allah. Allah ta'ala shi kadai ne a cikin sifofin shi. To haka ma cikin tsarin shi, shi kadai ne yake da damar ya tsara hukumce-hukumce abi. Al'amuran da suka shahi shari'a da wanda suka shahi rayuwa, hukumce-hukumcen da Allah ta'ala ya tsara su ne yake son a tabbatar da su abi. Idan mutum ya tsara wasu hukumce-hukumce ya cilasta wa 'yan adam aiki da su, to yanzu cikin wato biyu ne, ko dai ya zama wannan hukumce-hukumcen da ya tsara shi da kanshi ya san shiririta ne, shirme ne, na Allah su ne daidai. To kaga wanga sai zama fasiki ne ko? Azzalimi ne fasiki, yanzu bai kai ga kafiri ba, tunda ya yarda nashi ba su kai ga na Allah ba, kuma su kasassu ne, kaskantattu ne, ba ma su iya wato daidaito da na Allah. Ya yarda da haka 100% ya yarda nashi shirme ne, kaskantattun hukumce-hukumce ne, to wannan kaga azzalimi ne, fasiki ne. Amma idan mutum yana ganin ya tsara wasu dokoki ko wasu hukumce-hukumce, sai yana da ƙuduri a zuciyarshi cewa suna daidai da na Allah, suna gogayya.
To wannan baƙin kafiri ne. In kuma yana ganin sun hina Allah, to shi kuma wane ne kenan? Shi wanda yake tsara hukumce-hukumce sai ya ce daidai suke da na Allah, muka ce wannan kafiri ne babu kwankwanto. To shi kuma wanda ba ma daidai na Allah ba, nashi yake kuri da su, yana ganin sun ma na Allah dacewa, sun yi shi cancantar da a yi aiki da su, sun yi su zama daidai. To in wancan na farko ka ce mai kafiri, shi wanga sai dai ka buɗe baki ka ce ka in kai sati guda sai ka ce firigo, domin shi abin ya wuce yawanca ya ce nashi sun mahi na Allah gaba ɗaya. To shine Suratul Ma'ida ta yi nuni, Allah ta'ala ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Duk wanda bai yi hukunci ba da abin da Allah ya sabkar, to wannan su ne kafirai. Sai malamai suka ce yana zama kafiri ne lokacin da ya kudurce cewa nashi sai na Allah ko suna daidai da na Allah. Amma idan bai kudurce haka ba, ya dai aje na Allah ya yi aiki da nashi wanda ya tsara, to lokacin kuma sai a ja wancan ta gaba. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Shi yasa duk wani hukunci da ba na Allah ba, ko ma wa ya tsara shi, kuma duk yanda ake tada shi ana ganin ya tsaru yayi, to wannan hukuncin a wajen Allah sunan shi hukumar jahiliya. Shine Suratul Ma'ida ta ambata. Bayan waɗannan ayoyin Allah ta'ala ce wa anihkum bainahum bima anzalallah.
أنحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك.
Na'am. Na'am.
فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن فريقا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Allah ta'ala ya ce wa hadharhum an yaftinuka, ka yi hankali da su kar su fitine ka, an ba'dhi ma anzalallahu ilaik, akan wani shashi ɗan kaɗan daga cikin abin da Allah ya saukar maka. Ma'ana ko da kaɗan ne suka ja ka kasaki abin da Allah ya saukar maka kan riƙe nasu, to shikenan an samu matsala. Wa hadarhum an yaftinuka an ba'dhi ma anzalallahu ilayka fa in tawallaw, idan sun juya baya game da hukuncin Allah, fa'alam, to kawai ka sani, annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim, kawai Allah yana son sai yayi masu ukuba ne da wani shashi na zunubansu. Wa inna kathiran minan nasi lafasiquna, lalle da yawa daga cikin mutane karkatattu ne, bauɗaɗɗu ne, masu fice daga da'a Allah ne. Sai Allah ya ce afa hukumar jahiliyyati yabghun, shin yanzu hukuncin jahiliya ne mutane suke nema? To wannan hukuncin jahiliya, duk wani hukunci wanda ba na Allah ba shine Allah ya raɗa ma wannan sunan, ko ma na wane ne, shine Allah ya kira shi da hukumar jahiliya. Sai Allah ya ce wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun, wane ne ya Allah iya kyautata hukunci ga mutanen da suke da yaƙini? Allah ya zargi wasu mutane waɗanda suke cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani da abin da aka saukar wa manzon Allah, amma kuma suna neman a masu hukunci da hukuncin da ba na Allah ba. Ganin cikin Suratul Nisa Allah ta'ala ce alam tara ilal ladina yaz'umuna annahum
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
A Suratul An'am Allah ya ce afa ghayrallahi abtaghi hakaman.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Kuma a cikin ta Allah ya ce inil hukmu illa lillahi.
إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
A Yusuf ya ce inil hukmu illa lillah.
إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه.
Can gaba ya ƙara cewa inil hukmu illa lillah.
إن الحكم إلا لله.
Alaihi tawakkaltu.
عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
A ƙasas Allah ya ce wa huwa Allahu la ilaha illa hu.
وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Walahu. A can ƙarshen ƙasas kuma ya ce mi? Aya ƙarshe ta ƙasas.
ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
Na'am. A Ghafir ya ce zalikum bi annahu idza du'iya Allah.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
Na'am. Fal hukmu. A Kahfi ya ce lahu ghaibus samawati.
له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Ayoyin Alƙur'ani yawa gare su waɗanda suke tabbatar da cewa hukunci ga hannun Allah yake. Daga cikin ayoyin da aka jawo yanzu, Allah ta'ala yana faɗi a cikin suratu Al'an'am, yana cewa afa ghairallahi abtaghi hakaman wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala. Shin yanzu koma bayan Allah zan nemi wani mai hukunci, alhali shine wanda ya saukar muku da littafi a rarrabe? Haka Allah ta'ala ya faɗi a cikin surar, ya ce inal hukmu illa lillah, babu wani hukunci sai hukuncin Allah. Wato ya qussul haqqa wa huwa khairul fasilin. Allah shine wanda yake labarta labari na gaskiya kuma shine mahi alkhairin masu rarrabe zance. Haka Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratul Nisa, ya ce alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Shin baka ga waɗanda suke raye cewa ba sun yi imani da abin da aka saukar maka, sun yi imani da abin da aka saukar gabaninka? Yuriduna an yatahakamu ila taghut, amma suna nihin su je su kai hukuncin su wajen dagutu. Waye dagutu? Duk wani wanda zai yi hukunci wanda ba na Allah ba. Wa qad umiru, alhali an masu umarni an ya kafuru bihi, su kahurce mashi. Haka Allah faɗi cikin suratu Yusuf, ya ce innal hukmu illa lillah, ai hukunci baki ɗaya ga hannun Allah yake. Wato innal hukmu illa lillah amara Allah ta'budu illa iya, yayi umarni kar ku bauta ma kowa sai shi ɗaya. Ya ƙara maimaitawa innal hukmu illa lillah alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. Haka Allah ta'ala ya tabbatar a suratul Qasas, Allah ya ce shine Allah, wa huwa Allah, shine Allah, la ilaha illa huwa, babu wani abin bauta da cancanta sai shi kadai guda ɗaya tallin tal. Lahul hamdu fil ula wal akhirah, shi yake da godiya duniya da lahira. Sai ya ce walahul hukum, kuma shi ke da hukunci baki ɗaya, wa ilaihi turja'una, kuma zuwa gare shi ne za a mayar da ku. Haka Allah ta'ala ƙarshen ƙasarsa ya ce kar ku kira wani abun bauta koma bayan Allah, la ilaha illa huwa, babu wani abun bauta da cancanta sai shi. Lahul hukum kullu shay'in halikun illa wajha, dukkan komi zai hallaka sai za ta ci kadai. Lahul hukmu wa ilaihi turja'un, Allah ta'ala shi yake da hukunci, zuwa gare shi za a mayar da ku. Haka cikin suratul Ghafir Allah ta'ala ya ce zalikum bi annahu idza du'iya Allahu wahdahu kafartum. Wannan Allah zai faɗa ma 'yan wuta ne suna cikin wuta bayan sun ce rabbana amattana thnatayn wa ahyaytana thnatayn fa i'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Sai Allah ya ce zalikum, wannan azaba da kuke gana ana yi muku ba kan banza ba ne. Bi annahu idza du'iya Allahu wahdahu kafartum, domin in aka kira Allah shi kadai aka ce ayi tauhidi sai ku bijire, ku kafirce, ku nuna ku ba ku zancen tauhidi. Wa in yushraka bihi, idan aka yi ma Allah shirka, to uminu, sai ku yi imani, ku na ku ce yawa. Fal hukmu, sai Allah ce to yau hukunci lillahi al-aliyyil kabir, ina ga hannun Allah wanda yake maɗaukaki mai girma. Haka a suratul Kahfi Allah ta'ala ya ce lahu ghaibus samawati wal ard, shi yake da gaibin sammai da ƙasai baki ɗaya. Absir bihi wa asma' ma lahum min dunihi min waliyyin. Sai Allah ya ce wala yushriku fi hukmihi ahada, shi Allah bai hada wani ɗaya a cikin hukuncin shi. Babu wani ɗan adam ko wani mala'ika ko wani aljani ko wani isasshe wanda Allah zai jawo shi ya ce zo mu yi hukunci tare. A hukunci baki ɗaya Allah ta'ala nashi ne, ga hannun shi yake.
Haka a ƙarshen suratul Kahfi Allah ta'ala ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha, sai ya ce wala yushriku bi ibadati rabbih ahada. Kar ya hada bautar ubangijin shi da kowa. Kamar yanda Allah bai yarda a hada bautar shi da wani ba, to haka nan Allah bai yarda ba a hada shi da wani wanda zai tsara shari'a ko zai tsara dokoki tare da shi. Halattawa da haramtawa na Allah ne shi kadai. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. Mushrikai ada sai su kalli wata dabba ko wani shashi a jikin dabba, sai su ce wanga shashen na dabba maza ba su ci sai mata, ko kuma mata ba su ci sai maza. Sai Allah ya saukar da wannan ayi ya ce ka ce masu ku bani labari abin da Allah ya saukar muku da shi na arziki, faja'altum minhu haraman wa halala, sai kuka mai da cikin shi akwai halal akwai haram. Qul, ka tambaye su, Allahu adina lakum, shin Allah ne ya maku izini ya ce ku ce ma wannan haram wannan halal? Allah ta'ala wato yana cikin abin da yake kyama a ce ma halal haram ko kuma a ce ma haram halal. Shi yasa ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkazib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkaziba la yuflihun. Ka ku dora faɗi da harshen ka kawai abin da halsinan ku suke sifanta muku na kiran ƙarya, ku ce wannan haram ne wannan halal ne. Yana cikin wato babban kankan ba da mutum zai yi ma Allah shine ya ce kaza haram ne kuma baka da majingina daga wajen Allah wadda ta ce haram, ko kaza halal ne kuma baka da majingina. To wannan babban laihi ne a wajen Allah, domin ka nuna kai ma za ka yi tarayya da Allah kenan wajen halattawa da haramtawa. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Dan haka wannan ayai wato abin da ta yi nuni akan shi, ayoyi masu tarin yawa cikin Alkur'ani sun yi nuni akai na cewa hukunci da kuma zartarwa da tsara shari'a da tsara dokoki baki ɗaya wannan aikin Allah ne subhanahu wata'ala. Zalikumullahu rabbi, wannan wanda kuka ji sifofin shi, mai rayawa, mai kashewa, mai iko a bisa dukkan komi, to wannan shine Allah Ubangiji na. Don haka in wani yana da sifofi irin nashi, shi ma sai zo ya tsara dokoki a bi. Alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara. In akwai wani wanda ake dogaro a gare shi, shi ma sai zo ya tsara dokoki. Wa ilaihi unib, kuma zuwa gare shi nike mai da lamurra na baki ɗaya. In akwai wani wanda ya cancanta a mai da lamurra zuwa gare shi, to shi ma cancanta ya tsara dokoki. Kamar yadda Allah ya ci gaba da kawo sifofin shi, to duk wajajen da Allah ya tabbatar da cewa hukunci nashi ne shi kadai, sai ka ji Allah ya ga wasu sifofin shi wanda babu mai irin wannan sifofin. Yanan dan ya nuna abin da yasa ya cancanta shi kadai yayi hukunci ba tare da kowa ba, to saboda shi ke da diba wannan ayat da muka karanta ta suratul Qasas. Allah ta'ala ya ce wa huwa Allahu, shi wa Allah shine Allah. To in akwai wani shi ma wanda shi ma ana ce mai Allahu sai zaburo. La ilaha illahu, ya ce babu wani wanda ya cancanci bauta sai shi kadai. Haka da Allah yana nuna siffofin shi ko? Lahul hamdu fil ula wal akhirah, kaga wannan duk sifofin shi ne ko? Sai ya ce wa lahul hukum, kuma hukunci ma baki ɗaya nashi ne, kayan shi ne. Wa ilaihi turja'una, kuma ku bayan da ake ma hukuncin zuwa gare shi za a maida ku. Haka kenan babu wani wanda yake da sifa irin ta Allah, balle ya ga cewa ya cancanta shi ma ya tsara tsari irin na Allah ko ya tsara dokoki yadda Allah ta'ala ya tsara ya dora. Saboda haka wato wannan haƙƙin Allah ne, nashi ne na shi kaɗai. Za mu tsaya kan wannan aya, abin da mu karanta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi. To kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu. Bismillah.
Mai tambaya na farko yake tambaya wai me ke hukuncin wanda in yayi abu sai ya ce da dai na yi.
Da dai.
Eh, da dai ma na yayi kaza.
To, da dai ba ta da matsala. Da dai kin kala biyu ce. Akwai da dai wadda take nuna kamar mutum yana raki game da abin da ya faɗa, bai yarda da tsarin Allah ba. Yana ganin inda dai na yi kaza. To irin ta ce wannan hadisi ya zo ya hana. Amma akwai kuma wadda ita kwata-kwata ba wannan manufai ba ne. Kenan ya danganta daga menene ya sa kace da dai ƙin. Hadisi wanda Imamu Muslim ya rawaito daga Abu Huraira da Allah tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jaz, fa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza lakana kaza wa kaza, walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al, fa inna law taftahu amala shaytan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mai imani wanda yake da ƙarfin imani ya hi alheri, kuma Allah ya hi ƙaunar shi sama ga mai imani wanda yake da raunin imani. Sai manzo Allah ya ce wa fi kullin khair, amma gaba ɗayan su akwai alheri tare da su tunda dukkan su masu imani. Sai manzo Allah ya ce ihris ala ma yanfa'uka, kai kwaɗayin abin da zai amfane ka. Duk abin da zai amfane ka, ko a duniya ne zai amfane ka ko a lahira, i kwaɗayin shi. Ka ɗauki mataki, ka tashi tsaye wajen kwaɗayin shi, ka yi kwaɗayin abin da zai amfane ka. Sai ya ce wasta'in billah, amma ka nemi taimakon Allah, saboda in kai ta kwaɗayi zallan kwaɗayi dun zurutun kwaɗayi kai kaɗai, to wahala ce za ka sha. Ka nemi taimakon Allah, wasta'in billah, sai ka nemi taimakon Allah. Sai manzon Allah ya ce wala ta'jaz, kar ka kasa, ma'ana kar ka zama ƙasashe rago, ka tashi tsaye haikan wajen kwaɗayi da neman abin da zai amfane ka, sannan kuma ka nemi taimakon Allah. To in kai wannan, ka tashi tsaye, ka dagargaje wajen neman abin da zai amfane ka, ka yi ta addu'a Allah ya taimake ka. Sai ya ce fa in asabaka shay'un, idan wani abu ya same ka saɓanin wanda kake jira, kamar misalin baka ce za ka yi, aka kana tunanin za ta amfane ka a duniya, sai ka dagargaje, kai ta lesson, kai ta lesson, aka yi ta kwatanta ma wato mat, aka yi ta wato exercise, aka yi ta yi, ka yi iya abin da ya dace ka yi, ko da aka zo aka hudo resulta kuma sai aka gaba ka, kaga wani abu ya same ka kenan ko? Shi ne aka ce fa in idan ka yi kwaɗayin abin da zai amfane ka, ka nemi taimakon Allah kuma ba ka yi ragwanci ba, fa in asabaka shay'un, idan wani abu ya same ka, fala taqul law anni fa'altu kaza lakana kaza. To kar ka dawo kana cewa kai da dai, inda dai na aikata kaza, ai da ya zama kaza, inda dai. Manzo Allah ya ce kar ka yi haka. Walakin qul, kawai ka ce qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Haka Allah ya kaddara, abin da ya ga dama yake aikatawa, saboda kai baka yi rauni ba, kuma kai baka yi sanya ba wajen nema, ko ka yi duk abin da ya dace. To wannan sai in ka yi duk abin da ya dace, lokacin nan ne zaka cewa haka Allah ya kaddara. Idan dama tun farko rauni kai da ragwanci, to baka ciki. A sa akwai wanda kwance yake yi daga baya, in abu ya sabulbulce mai sai ya ce haka Allah ya so. To wannan shine ajizur ra'ayi midiya'un li fursatihi hatta idza fata amrun ataba al-qadara. Ƙasashe wanda ke ɓata lokacinsu, sai lamari ya kubce mai sai ya dawo yana zargin kaddara. To ba da shi ake ba. Wannan ana zancen musulmi wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce yayi kwaɗayi ya dage. In ka dage wajen neman abin da kake nema ko ma menene, ka tabbatar da zai amfane ka a duniya ko zai amfane ka a lahira, sai ya kubce maka, to nan ba a san ka dawo kana tsuki ko kana dadai dadai. Sai manzo Allah ya ce kawai ka bar ma Allah hukuncin shi, saboda ko ka so in shi Allah bai so ba bai tabbatuwa. Duk matakin da ka ɗauka, duk ƙoƙarin da ka zuba wajen neman abu, in dai Allah bai so ba to abin nan ba zai tabbata ba. Don haka in dai ka ga bai samu bayan kai ka yi iya abin da ya dace ɗan adam ya yi, to kawai ka bar ma Allah zaɓin shi. Haka Allah ya ƙaddara abin da ya so, wato abin da ya so yake aikatawa. Sai manzon Allah ya ce fa inna law taftahu amala shaitan, domin da dai tana buɗo aikin shaitan. Kenan ba a son ka ɗora cewa da dai bayan ka yi ƙoƙari, ka yi abin da ya dace, kawai da resulta ta zamo saɓanin yadda kake jira, sai ka maida ma Allah lamarin shi. Saboda me ake son kar ka damu? Na farko dai saboda in ka dubi lamarin nan sai ka ga kai fa babu rauni, babu sanya, babu wata kasawa ciki. Kenan wani tsari ne na Allah ko? To shi kuma Allah abin da ya zaɓa, musamman kuma ka yi ta roƙon shi ya kama ma ko? To shi Allah ya ɗauki alƙawari kuma in ka roƙe shi yana karɓawa. Ka yi ta roƙon shi ya kama ma, kuma sai abin ya zo saɓanin haka. To ka zama musulmin gaskiya yanzu, kai ka sallama ma Allah ga lamarin shi. Tana yiwa wani alheri. Yanzu example ɗin na ba da na baka wannan da mutum yake nema. Wani ne sai mutum ya zo, akwai yanzu abin ya rage ma, da wasu haukacewa suke in suka rasa baka ingo. Dan mutum ya zo ya ta nema, ya ta karatu, ya ta zuzurutun karatun da an hudo da ta ba sunan shi, ya zo ya ga list, ya ta kallo, ya ta kallo, yana zuwa yana revision yana dawowa, ya ga da gaske ne babu shi, kawai sai ya haɗe daga nan wurin jacket sai an ɗauko. To yanzu mutane sun ƙara wayewa, sun ƙara sanin Allah.
Kuma ita duniyar ma ta ƙara karantar da su, saboda sun ga ba wai baka da kake nema ba kai ta azabtar da kanka. Akwai waɗanda suna da digirori suna nan zaune sun miƙe ƙahuwa, dala 20 na ba su sha'awa. Fa haka rayuwar take dama, tsarin duka ga hannun Allah ne yake. Wani lokaci mutum nawa kuka yi ma akan wannan misalin na ba da, mutum nawa kuka yi ekol tare, kun zo shi tun primaire ma ya bari, kawai Allah da ikon shi sai rudubule sau uku a hudda shi. Ashe wannan rudubala ana ta ganin wani ya rudubule an hudda shi, ashe shi alheri ne Allah yake nihi da shi. Yanzu da aka hudda shi sai ya koma ɗan kasuwa. Daga ya zama ɗan kasuwa dandanan kawai sai Allah ya sa kasuwancin shi albarka, sai ya ɗaga fit ya yi sama. Kai lokacin da yake riƙe miliyoyi yana hada-hada yana harakoki, kai lokacin ma ko watakila ko jami'a baka gama ba ko? To shi kenan, kuma sannan sai ka je ka gama jami'an naka gaba ɗaya, sai ka zo kana fatan ma ya ɗauke ka cikin aikin shi ba wuri. To yanzu ba kenan, yanzu ƙin samun da ya asara ce, ci baya ne. To ba komai ba ne in Allah ya hana ka yake matsala. Wallahi kamar da Bahaushe yake cewa wani hani daga Allah baiwa ne. Wannan da gaskiya ne, akwai hanin da in Allah ya mashi wallahi baiwa ce Allah ya ma. Allah bai nihe ka da ka sha wahala ba. Yanzu kai imajinan wanda kuka yi ekwal tare da su, wani an kai shi tsululu, wani Kornaka, wani an kai shi ina. Kai kuma sai Allah ya rawa ma asiri tun kamun lakwalƙin ma ta je gaba kai rudubule uku aka huddo ka. Huddo wannan da aka ma ashe alheri shi. Kawai sai ka zo ka kama wani abu shi kenan rayuwarka ta inganta ta tahi da kyau. Yanzu ba za ka gode ma Allah ba akan wannan ni'ima ko ba ni'ima ba ce? To kaga inda Allah ya ƙyale ka da abin da kake so da tsululu kai ma za ka tahiya. Inda Allah ya barka da zaɓin ka da abin da kake kwaɗayi, da shi kan na ƙarshen ka tsululu za ka ƙare rayuwa. To don haka dai cewa da dai in ya zama mutum yana faɗi ne don wato rashin yarda da ƙaddara, to wannan kuskure. Ana son musulmi ya zama mai yarda da ƙaddara Allah. To amma in ya zama ba don haka nan ba ne, to wannan babu matsala. Ya tabbata a cikin ingantaccen hadisi, manzon Allah da kanshi ma ya ce da dai a cikin wani riwaya. A hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lawis taqbaltu min amri mastadbartu. To kaga da dai a ce na huskanci abin da ya gabata na lamari na. To wannan da dai kin kaga ba wai zargin kaddara ba ne ko kuma rashin yarda da tsarin Allah ko gajan haƙuri yasa aka faɗe ta. Kenan inda aka faɗe ta wajen gajan haƙuri nan ne bata da kyau. A taƙaice ka in yi dogon surutu a kanta.
Ya ce wai kamar in makaranta ce ya zo ya ga ba aiki, ya ce inda ma ban zo ba. To an dai na amsa duk guda ce.
To duka dai guda ce, na'am.
Yawwa, tambaya ta biyu ke tambaya cewa wajen alƙunutu kayan ruku'u, wasu na yi kayan ruku'u, wasu na yi bayan ruku'u, wani ne afdal?
Eh. To duka ana yi ba matsala insha Allah, ko kafin ruku'in ko bayan ruku'i duka babu wani matsala ko wani mutum yi. Shikenan ko? Na'am. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واعنا ولا تعين علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا برحمتك يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم كل المسلمين المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم فك أسرهم، اللهم فرج همومهم، اللهم فرج همومهم، اللهم فك أسرهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم داوي جرحاهم، اللهم عاف مبتلاهم، اللهم لا تبتلنا بما لا طاقة لنا به يا رب العالمين. ولا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا فاغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا.
إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.